Barkanmu da dawowa. Mun tsaya ne a daidai inda Alhaji Abdullahi Zuru ya ce akwai labari da zai bamu mai rikitarwa. Wani labari ne wannan da zaka bamu mai rikitarwa?
Tun da nake a cikin matsalar kidnapping ɗin nan, ban taɓa shiga tashin hankali irin ranar nan ba.
Na'am.
Lokacin saura mutum biyu cikin 'ya'yana su fito. Ina zaune sai wani ya turo min hoton ɗana ɗaya.
A can ɗin?
Eh, gindin wata ya tura ma wani wanda aka tura ma ɗin sai ya tura mini. Shi kuma abokin wanda aka ɗauke ɗansa ne. Na dubi yaron nan, gaban shi akwai dankali yana ci.
Inna lillahi.
Gashi hayyacin shi ya fita. Ya fita hayyacinsa jingine ga wani icce haka. Ashe a lokacin ya ce min bai iya tafiya ne, bayan ya dawo yake bani labari. Ya ce sai wani ya zo ya ɗauki hoton shi.
A cikin kidnappers ɗin.
A cikin kidnappers ɗin. To shi wanda ya ɗauki hoton shi kuma abun mamaki a nan, abun rikitarwa shine sai ya tura ma ko soja. Tunda mu wanda ya tura mana hoton soja ne. Aka tura ma wani, ya tura ma soja, soja ya tura ma wani, sannan aka tura mini.
Ikon Allah.
Sai aka ce to wai ga yaron mu an yi rescue ɗin shi.
Amma kuma an rescue ɗin da gaske?
A lokacin abun tashin hankali ban gane shi ba. Mamar shi da Mamar shi da yake an sako ta.
Ya fita kamannin shi.
Sai na tura mata hoton a asibitin da take. Sai na ce ta duba min wane ne. Sai ta suma, wai baba ya ga ɗansa bai gane shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To na manta ma kalar rigar da aka sace su da ita. To sai suka ce wai sojoji sun ce, ko sojojin wurin mu kawo miliyan 5 maimakon miliyan 15 ɗin da za mu kai.
Eh. Sojoji kuma?
Wai sun ce in ji wanda suka bani labari.
In ji wanda suke baka
Mu kawo miliyan 5 mu bi hanya Abuja ƙarfe 9 Mu shiga mu sa mota mu sa tsofaffin kaya mu bi hanyar Abuja ɗin, in mun tafi za mu ga wannan yaron bakin titi tsaye, inda muka gan shi tsaye mu tsaya wurin mu ajiye ledar kuɗin miliyan 5, za a ba mu sauran yaran mu dawo da su.
na dare.
Maimakon shi wancan da aka kama yaran shi tare da ni zai kai musu miliyan 30. Ni kuma na riga na gama biya.
Kaga additional wani ƙarin miliyan 5 kenan.
Mun fa yarda saboda soyayyar mu ga iyalin mu su fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai wani ne ya ja hankalin mu ya ce muna mu yanzu kila sun so su kashe ku da ba su samu dama ba, yanzu ku bi hanyar nan ƙarfe 9 ai wani abu zai iya samu ku. Har da wani babban soja ma da zai raka mu.
A'a.
Saboda abun ana da tabbacin cewa kyamarar da ta turo wannan hoto in ka ganta zaka ɗauka drone ta ɗauki hoton shi saboda irin clear da yayi. Ka gane abin da nake magana wallahi.
Akwai sarƙaƙiya a cikin lamarin.
Kaga akwai sarƙaƙiya cikin wannan.
Akwai.
Akwai. To haka dai muka ƙyale su, abun kuma duka bai ƙara kwana 2 ba daga wannan magana aka saki yaran.
Kaga ashe ƙarya kenan. An so kawai a yaudare ku ne.
To haka dai, wato shi al'amarin kidnapping daga ran da aka ɗauki mutum ba wai ran nan ne farkon jarabawa. Bata kai rabi ba, bata kai tsakiya, bata kai ma ƙarshe ba.
Sai lokacin da suka dawo.
Har ran da suka dawo bata ƙare ba. Don ba wanda daga cikinsu ba ƙara mashi gorar jini uku, biyu, huɗu, ɗaya ba.
Zan so ka bani mu labarin abin da iyalinka ta gaya maka a yayin da suke, abin da ta gani da abin da ta ji.
Eh, wato da na so ya zamana cikin tasirin abun ne, amma dai abun da ta gani lalle lalle su cikin taimakon Allah ko dangwara su ba a yi ba.
Insha Allah.
Ba wani daga cikinsu da saɓanin lokacin da suke tafiya wani yana cewa bai iya tafiya, an ɗan buge shi da bindiga. Ita kuma sau uku tana kwantawa tana cewa a kashe ta tunda an kashe mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba za ta tafi ba kuma ba su kashe ta. Ƙarshe ma sai suka ɗauko mashin aka ɗauke ta. To ta zo da labarin da ba labarin su dai na wahala ya yi ƙaranci bisa taimakon Allah da addu'o'in da jama'a suka yi ta yi. Saboda ai ana ba su abinci. Kullum sai an ba su abinci farar shinkafa, baka sallah baka komai na addini.
Kuma suna sallah? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su ma ba su sallah ba su komai na addini.
Sai dai ka yi taimama kawai kenan.
Ko taimaman ma baka, eh to sai in kai kamar misali in kana da ilimin wannan za ka yi taimama, amma ma su wanka ma ba za ka samu damar yi ba, baka arwala baka komai da sauransu. Za a dai baku abincin nan sau ɗaya. Ran da kuma ma abincin da nan da muke mutane ke kaiwa in an ce kuɗin fansa su ake dafa ma abinci. An ci sun ce suna ci an yanka sa sau uku.
Kuma sun ci naman?
Sun ci nama. Sun ce suna can an yanka sa sau uku, in an yanka san za su ɗibi nasu naman su ce wannan na abun nan. Tunda ai daga cikin yara na akwai wanda ma har ya shiga cikin masu dafa musu abinci. Sai a dafa abinci a rarraba ma mutane su ci abinci. Sannan sun ce suna can an kawo sojoji, sun kawo hari sau uku da jirgi, sai a guggudu. Ka gane ai?
Mm.
To kuma sun ce suna can irin wasu daga ciki sukan zauna su ce sun so su tuba. Su wallahi akwai wanda yake ce matata shi yanzu in uwarshi ta san yana cikin wannan halin, wallahi mutuwa za ta yi. Akwai wanda kuma ke cewa lallai shi mahaifiyar shi ta mutu, amma da tana raye da za ta ga wannan abun tashi hankali da duk suna faɗin irin Su kidnappers suna da wannan.
Su kidnappers ɗin.
Kuma wasu ma suna lallashin su, wasu kuma suna cewa mun matsu mu bar ganin kun ishe mu, amma dai bugu ɗaya ba ɗana da suka taɓa. Sun sha ɗaukar bindiga su ce za su je su kashe su ko su ɗauke shi tun da safe su je da shi wani wuri don su tayar mata da hankali, in ita ana waya da ita ta tayar mana da hankali, amma dai ba su yi wani abu ba wanda sunan shi da can dai daji su yi musu wani abu na
Na cin mutunci, na duka ko na abun nan.
Sai dai hana abinci, a yi tahiya da kai ko kana iya tahiya ko baka iya tahiya. A yi in ka ce baka da lafiya, sun ce ana ba su wani janjan magani, na kiyaye feldin ne. Ana ba su jan wani magani su sha don ka ɗan ji ƙwarin jikinka kawai, kar ka ce baka iya tafiya ko wani. Sannan kuma sun gaya mini wani abun lokacin da suke tafiya da su a hanya, sun yi ta wuce ruggage, suna jin ma 'yan rugagen na gaisawa da su. A kira sunansu a ce Modibbo kun dawo, eh Allah ya kiyaye, aka kuma gaba aka su wuce wannan wuri haka one by one, duka sun bani wannan labari.
Sun san su Alhaji Abdullahi, bari mu dawo ɓangaren lafiyarka. Kamar yadda labarin da ka ba mu, ka samu harbi. Yaya yanayin ciwon jikinka? Har yanzu akwai wani inda yake maka ciwo ko a'a komai alhamdulillah?
Cikin taimakon da Allah ya muna, tun bayan wata 3 da wannan kidnapping ban ƙara jin wani ciwo da ya danganci.
To ya wannan lamari ya sauya rayuwarka? Akwai wani canji na rayuwa da ka
Eh, ya canza mini tunani sosai. Na ɗaya dai tunani na farko, duk lokacin da wata masifa ta same ka ta wani hare-hare ko wani ɗan ta'adda ko wani ɓarawo, ni nakan ɗauka cewa ni kaɗai ne. Duk effort ɗin da zan iya yi ni kaɗai shi zan yi. Bana neman taimakon kowa a wannan lokacin sai Allah. Saboda babu wanda yake jin kukan bindiga ya taso taimakon ka daga cikin al'umma, ‘yan kaɗan ne gaskiya.
Gaskiya wani darasi ne kai da iyalinka kuka ainihin tsinta a cikin wannan ibtila'i?
Abunda darasi da muka tsinta shine ba wanda kake tsammani na kusa gare ka ba ne zai taimake ka, ba kuma wanda kake ɗauka masoyinka ba shine haƙiƙan masoyinka. Shi kidnapping ɗin nan sai da ya tankaɗe, ya rairaye, ya tace mana mutane na kusa da masoyanmu da masu iya mutuwa kanmu da masu tausayinmu da waƴanda muka tabbatar da ko ba mu nan za su iya kula bayanmu. Shi wannan babban ilimi ne, babban karatu ne, saboda ita wannan jarabawa ta jawo mana na nesa kusa, ta nisantar da na kusa da mu. Ta nuna mana ƙoƙarin mutanen da muke ɗauka ba masoyanmu ba, ta nuna mana rashin ƙoƙarin masoyanmu.
Bari mu ɗauki ɓangaren tsaro da kuma al'umma. A ganinka me ke ƙara yawaitan garkuwa da mutane a Najeriya?
Eh to, abunda yake ƙarawa dai yawan garkuwa da mutane a Najeriya, idan aka cire na zaman shi na international interest, to wani abu ne da talaucin da ake sa al'umma da kuma rashin tsoron Allah. Don ko kana talaka, in kana jin tsoron Allah, wata masifar ba za ka aikata ta. In ka lura, duk wata masifa da mutum ya shiga kan neman kuɗi, za a sa ginshiƙin shi, foundation na masifar talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira talauci nau'in kafirci. Saboda talauci yana sa mutane su aikata abubuwa da dama waƴanda ba ko da ƙarshe ba za su more su ba. Mafi yawan 'yan secret cult ƙarshe rayuwarsu tana halaka ne. To amma duk da haka suna shiga cultism saboda su yi facaka da kuɗi na ɗan lokaci. In ka lura rayuwar kidnapper a daji, in kana da miliyan 1 a daji, yanzu ma ba a daji ba, a Central Market in aka baka miliyan 50 aka je ka sayi kayan abinci kawai da kayan sawa, an baka aiki.
Babba.
To kana a daji da miliyan 50, daga ƙwaya sai sigari, sannan ƙwayar ta ci an An tsadanta ta, ta 1,000 ta zama 100,000 don kuɗin ga su ba a san yadda za a yi da su ba. Kai maka bala'i, saye bala'i, mu'amala da kai bala'i, in baka da lahiya ganin likita gare ka ɗan kidnapper ma bala'i.
Allah shi kyauta.
Talauci yana taimakawa ga irin wannan abun. Kuma wa ya sa mutane cikin talaucin? Gwamnati.
Wane irin mataki kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshe ko kuma rage wannan hare-hare?
Idan da gwamnati tana so ta magance wannan abun, za ta iya magance shi ta hanyoyi da dama. Ita gwamnati, kamar yadda nake jin wasu shuwagabanni suna faɗi ma, wani mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ce gwamnati tana da hanyoyin kama waɗanda suka zage ta, amma ba ta da hanyoyin kama ɓarayin kidnappers. Na ji kuma wani ya taɓa riƙe hafsan hafsoshin Najeriya, shi ma a shekaran jiya ya ce haka. Ya ce kuma idan gwamnati bata ɗauki mataki kan kidnapping ba, za a zo a dinga kama ministoci da sanatoci.
Allah shi kyauta.
Abin da ya faɗi shi wannan hafsan hafsoshi ne. Kaga ko duk wani abu na tsaro ya san shi. To kuma shi yayi wannan bayani a media, kowa ya saurare shi.
Wane saƙo kake da shi ga jami'an tsaro?
Saƙona ga jami'an tsaro shine kowa ya san kanshi yake ma aiki duniya da lahira. Duk abin da ka shuka shi zaka girba. In ka ga dama ka haɗa kai da kai a zalunci wani, ko kai ko iyalinka ko ɗan uwanka, sai an yi maka haka. In ka ga dama a haɗa kai da kai a kare martabar wani, in Allah ya yarda wannan martaba sai ta bi ka duniya da lahira. Amma dai abin da muka rasa a ƙasar nan, har yanzu ba mu samu daga constable zuwa general ba wanda ya taɓa faɗa da zalunci aka kashe shi. Ba mu samu ba. In dai ka ga jami'in tsaron Najeriya ya faɗa da abu, to talaka ne ko mara galihu ya ba da ƙoƙari wajen ganin bayansa. Amma a ce an samu wani jami'in tsaro yanzu ya ɗaga tuta a ƙasar nan da zaka ji ƙasashe ana ba da labari a ce wani jarumi kaza. Akwai har wani labari da nake da wani ɗan shekara 16 ya taɓa ba da rayuwar shi don wata ƙasa ta ci gaba.
Yanzu wani shawara kake da shi ga ainihin al'umma, musamman ma al'umma, kowane magidanci da iyali, wani shawara kake da shi domin za ka iya ba su domin kare kai?
Shawarar da nake da ga mutane shine mutane su bar tsoron mutuwa, su bar jin tsoron mutuwa, su bar jin tsoron makashi. Inda mun cire tsoron mahara, da mun yi maganin mahara. Mu cire tsoron mahara, kowane mutum da ya sani zai iya kare kansa, doka ta yarda ka kare kanka. Duk wanda ya zo zai kashe ka, ta kowane fanni ka nemi yadda za ka kare kanka. Kada ka yadda ba ka iyawa, sai in ka yi bai yiwu ba. Yanzu ba an halbe ni ba, ba gani ba. To in kuka daure kuka tsaya kuka kare kanku da al'ummarku, ko kun mutu kun bar daraja, in ma ba ku mutu ba kun yi daraja. Ɗanka ka gudu an zo kashe shi, kuma bayan an sako shi ka dawo ka ce kai baban shi ne. Mene dama alaƙar haihuwa? Ɗanka ya gudu an zo kashe baban shi, shi ma bayan ya ka dawo sai ya zo ya ce ya zo kare ka. Ya kamata ya bar record ɗin kare baban shi an kashe shi.
Ko mutum ya ɓoye a kama matarsa.
Ko to Wannan ba jarunta ba ne, mutum ya ɓoye a kama matar shi da sauransu, wannan duk ba jarunta ba ne.
Ko?
Sannan mutane su bar ƙasƙantar da kansu, su koma bayan mutanen nan suna gani wasu sun wulaƙanta, sun tozarta su, su koma suna roƙon mutane su taimake su, ba Allah ba.
Bari mu kalli ɓangaren abin da ake ce mishi addini da haƙuri. Menene ya ƙara maka ƙwarin gwiwa na wajen jure wannan jarabawa?
Addu'o'in jama'a. Addu'o'i, an yi mini addu'a har mutanen da ban sani ba, da mutanen da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, da masallatan da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Ana sanar da addu'a ta, ana sanar da roƙan mini Allah. Kullum ina ji wurare daban-daban. A unguwar da nake kasuwanci, masallatan unguwar gaba ɗaya kamsu salawatu roƙon Allah yake ba da mafita. Akwai wani rana da suka ce sun ba da kwana 5 in ba a kawo waɗannan kuɗin na ƙarshe ba. Sun rantsuwa, sun nanata rantsuwa sai an kashe su. Wallahi masallacin unguwar da nake kasuwanci an ƙara sallah sai da aka yi shiru tukun tsawon minti 3. Aka yi addu'a, aka yi addu'a, aka ce Allah ka kawo dalilin fitowar waɗannan yara.
Haka kuma ranar da Allah ya to suka yi murna, aka yi ji daɗi da mutanen da nake tare da su, sun yi min addu'a har na rasa yadda bakina zai iya gode musu. To wannan addu'o'in da aka yi mini, sannan da tawakkalin da na yi, na ce idan Allah ya kaddara musu mutuwa ba zan iya dawo da su, idan kuma ya kaddara musu dawowa babu. Kuma na ce na ba Allah amana, kuma na yi imani da ba zai ci amana ta ba.
A lokacin da iyalinka suke hannun su waɗannan mahara, akwai lokacin da ka cire yaƙini cewa shikenan ba ƙara ganin iyalinka ba?
Babu.
Kullum kana da rai saboda wancan kalma kenan da ka ce ka ba Allah.
Tun da na ce na ba Allah amana su, ban ƙara tunanin zan rasa su.
Na imani har ga Allah kila wannan bidiyon zai kai ga su kidnappers, tunda suna kallo kuma suna sauraro. Wani lokaci wayansu ma sun ce sukan sa musu irin bayanai da ake yi, ma'ana mutanen da aka kama kenan. Su kidnappers ɗin sukan sa musu, ku ce kun ga abin da mutane suke faɗa a kanku. Wani sako kake da shi ga ainihin waɗanda suke hannu yanzu?
Eh to, mutanen da aka kama, duk yanayin da kake za ka iya roƙon Allah tunda an zalunce ka ne. Amma wani abun haushi, mutane an kama su kuma su ƙara zama ƙasƙantattu. Akwai mamaki ga wanda ya san za a kashe shi kuma ya ƙara zama na ƙasƙantacce, kuma a kashe shi a bisa ƙasƙanci. Ko kalma ɗaya ba za ka iya faɗi ba wadda za a ga jarumtarka. In ma ba za ka iya jarumtar ba, in ka san za a kashe ka, kuma ko ma baka san za a kashe ka ba, kai wani effort wanda da duniya da Allah da mala'iku kowa zai ga kai wani ƙoƙari kafin ka bari. An kama ka ne bisa zalunci. Kuma abin da mutane su sani, wallahi duk wanda aka ce Allah raya sai an ce Allah ji kansa. Don haka kowace hanya ka bi, a ce yau Allah ya halicce ka mutum, ka rayu, tun da Allah ya halicce ka shekara 1000, wallahi sai ka mutu wata rana. To tun da za ka mutu, baka sani ba ko hanyar nan take da nafa sai za ka mutu. Wasu a ce za a yi lalata da su, su yadda, ba su turje ba. Wasu a ce za a yi musu komi su yadda, ba su turje ba saboda bindigan nan. Yaran da ke gaban ku nan ma wasu kun yi jikoki da su. Shawarar da zan baku, mutane su san cewa dole sai an mutu, ko ta hanyar kidnapper ko ba ta hanyar kidnapper ba. Sannan kidnapper bai iya kashe ka sai in ajalin ka yayi. Akwai waɗanda sun halbe su ba su mutu ba, akwai waɗanda ba su halbe su ba ma sun mutu. To don haka mutane su jajirce su fara faɗa da kidnapper ta kowane fanni suka samu kansu, ko sun zo maka gida, ko sun tare ka hanya, ko ku sa a zukatanku cewa lalle lalle shi kidnapper in ya kama ka, daga mintin da ya kama ka har ran da zai sake ka cikin walakanci kake. To tun da walakanci zaka fuskanta yanzu, da wannan dukan da ake nuna ana yi ma mutum, mene amfanin ka rayu ana dukan ka? Wanda ke dukan kana ya tsalle ka kama shi ka cije shi, ka mutu kana cizon sa. Wannan abubuwan da ya kamata mutane su gane kenan. Ka yi wani effort wanda tarihin duniya ba zai kammalu ba sai an furta ƙoƙarinka. Kar ka zama nakasashe, ƙasƙantacce wajen ƙasƙantattun mutane.
A lokacin da aka harbe ka kuma aka ɗauka ka mutu, me ya zo maka a zuciya da ka gane cewa Allah bai kai lokacinka ba?
Eh to, ni dai na samu kaina ban mutu ba. Kuma godiya ta tabbata ga Allah, shi ya san dalilin da ya zaunar da ni duniya har yanzu. Amma ko na mutu a wannan lokaci, ni burina ne ya cika. Saboda dama na yi wannan effort ne don tarihi na ya kammala da na ba da rayuwata wajen kare iyalina hannun azzalumai. To tun da Allah ya ga da sauran kwanaki na akwai abin da ya rage in yi duniya kuma ya bani, Allah sa ƙarshe na ya yi haka kyau.
Amin. Masu kallon mu, kun ji yadda muka zanta da Alhaji Abdullahi Zuru da ke nan jihar Kaduna, wanda ya shiga wani hali, wanda mahara masu garkuwa da mutane suka ziyarci gidansa, suka yi abin da suka yi har suka harbe shi, sun ɗauka ya mutu, suka tafi da iyalinsa. To kun ji duk abin da ya faru har dawowar iyalinsa da kuma waɗansu darussa da ya kamata mu da muka kalli wannan bidiyo ya kamata mu ɗauka. Sai dai a ƙarshe muna kira ga mutane guda biyu, nau'in mutane guda biyu, wayanda Allah ya ba su haƙƙin kula da rayuwarmu da dukiyarmu da mutuncinmu, su ne ainihin jami'an tsaro wanda sun rantse.
Cewa za su yi iya abin da za su iya yi domin wannan, da su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata su yi. Sai kuma nau'i na biyu, ku da kuke ainihin kama mutane, ku yi garkuwa da su, ku ce sai an ba ku wani abu sannan ku sake su. To kuma za mu gaya muku cewa ku ji tsoron Allah, ku sani cewa rai ɗin nan guda biyu ne, rayuwa nake nufi, guda biyu ne, da nan duniya da kuma na can. Nan temporary ne, wancan da za mu tafi shine permanently, ma'ana permanently idan aka tafi ba mutuwa kuma kwata-kwata har abada.
Dawwamamme.
To ka yi tunanin irin wahalan da kake ba mutanen da ka kama a nan, ka ci zarafinsu, ka dake su, ka wulaƙanta su, ka yi kaza, to irin shi ne fa Allah zai ma wanda yake ya saba ma Allah a can, kuma is a continuous process, ba za a dakata ba. Muna fata Allah ya dacar da mu, ya ƙara mana imani. A ƙarshe muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin dukkanin abin halitta.
Amin.
Waɗanda suke hannun waɗannan mutane, Allah muna roƙonka ka kuɓutar da su, ka sa su koma gurin iyalansu lafiya. Ku kuma da kuke kama mutane, Ubangiji Allah muna roƙo shi ne zai iya cusa muku imani in yana son ku da rahama. In kuma a'a, haka Allah ya ga dama ya baku, to muna roƙon Allah ya hutar da al'umma daga cutarwarku.
Amin.
Salisu Umar Salinga nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl